Barka da zuwa Taskar Waliyyai. Kada ka manta ka danna alaman ƙararrawa don samun sababbin shirinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan bidiyo namu za ku ji yadda kowa da kowa ya zamto ɗan bidi'a na bakin babban shehin nan, wato Professor Ibrahim Makari. Idan farkon zuwanka kenan wannan channel ɗin, muna son ka subscribing da kuma yin comment saboda 'yan uwa su amfana kuma a ran zamto ana da hujja. Wassalam, a yi sauraro lafiya.
Dan mun zauna zaman makoki kwana 3 shikenan mun zama 'yan wuta? Saboda kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ijma'an ba saɓani cikin wannan matsalan ita ma, cewa a zauna zaman makoki musamman a zo a zauna ana jiran mutane su zo su mana gaisuwa.
Na'am shehu.
Biɗa ne.
Na'am.
Sai dai su haɗu da kai a hanya su gaishe ka.
Allah ya ƙara karama.
Amma ba magana a zo a zauna ana jiran ana zuwa ana karɓan gaisuwa, babu.
Na'am. Gaskiya ne wannan shehu. Gaskiya ne shehu.
Asha'ul walidaini. Asha'ul walidaini shine kamar sadakan 40.
Wannan ai sai mutanen Saudiya ko malam.
To amma ya ma fi sadakan 40. Larabawa a Saudi Arabia har yanzu
Yan bidi'a ne kenan su ma?
Alhamis din duniya in mutum mahaifinsa ya rasu, sai ya gayyaci dangin mahaifin da mazumuntan mahaifin, ya shirya masu dina don girmamawa saboda mahaifinsa.
Yan Saudiyar?
Ibn Baz, Allah ya ji kansa, shugaban fatawa na ƙasan Saudiya, da Usaimin, shi ma babban malami irinsa a ƙasan Saudiya, gaba ɗaya sun tafi akan wannan abin ya inganta, yana da kyau a yi shi. A sha'ul walidai. Duk wata sati ka tara jama'a, dalilin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kawo abinci yana girmama mazumuntan na Khadija da shi. Saboda ba laifi ka riƙa tara jama'a kai ma duk sati kana girmama su da abinci, in ji Ibn Baz.
To ya zancen maulidin annabi kenan malam?
Saboda tunawa da mahaifanka da sada zumuncin mazumuntan mahaifanka. Ina fatan mun fahimta. Ba da wata fatawa ban da wannan, saboda haka ba za a ce ai an ga wata fatawarsa daban. Wannan shine fatawarsa kawai guda ɗaya a cikin wannan matsala. Bai da kaulani. Bai da kaulani. Takhsisu yawmil jumu'ati li ziyaratil qubur. Keɓe ranar juma'a don ziyaran kaburbura. Da yawa daga a'imma suna yin haka, ranar juma'a ana zuwa ziyaran makabarta, musamman an keɓe ranar juma'a don wannan. To shin wannan bid'a ne ko ba bid'a? Ijma'an bid'a ne a keɓe wata rana, amma shin dan an yi wannan shikenan an zama yan wuta?
Na'am.
To shine tambaya.
Muna jiran amsa shehu.
Ittikhadu misbaha litasbihi wa dhikri. Rike tasbaha dan yin tasbihi, mutum ya ɗauki tasbaha wani abu yana ƙirga tasbihin sa da shi.
Carbi kenan shehu.
Bid'a ne ko sunna? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko bai yi ba? In kayi mene hukuncinka? Shi ma matsala ne na saɓani. Tikrarul umrati fi Ramadan, mutum ya zo a wata ɗaya a cikin Ramadan ya yi umra fiye da ɗaya, ya zo ya yi umra ya ƙara yin umra. Wajen Imamu Malik bid'a ne, ba za a yi ba. Wajen wasu a'imma kullum ma an ka so kai umra ko, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ba. Du'a khatmil Qur'an
To wanda ya fa kenan? Bai da lada?
wa salatu tarawih aw salatul qiyam. Addu'an saukan Qur'ani, sadaqallahu al-azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma, zuwa ƙarshe. Manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. Ban san wani abu du'a khatmil Qur'an ba, an sauke Qur'ani a dinga wannan dogon addu'an, babu shi. Bai da asali. Shin shi kenan da mutum yayi ya zama dan wuta? A salatu tarawih bid'a, amma dai mun san ita wannan bid'a ce wanda sahabbai sun yi ta. To amma salatul qiyam, tahajjud kenan bayan salatul tarawih din, duk da ana kiran tarawih qiyam, ana kiran ita kuma tahajjud qiyam.
Shehu, sahabbai su ma 'yan bidi'a ne?
To ita wannan salatul qiyam din mun sani ijma'an bid'a ne, wannan ba wani saɓani a ciki. Bad'ul mahafil al-khitabiyya bi qira'ati al-Qur'an, in an zo taro a ce a buɗe taro da karatun Qur'ani, bid'a ne. Manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'u tabi'ina ba su yi ba. A Zo taro a ce a buɗe taro da karatun Qur'ani. Shin in mutum ya yi wannan shi kenan ya zama batacce? Kullu bid'atin dalala fa sahibu idan dallun. To in haka ne, yan uwa, har yanzu ba mu ko da rabi ba, amma in haka ne ya isa an gane saƙon. To wane ne ba batacce ba cikin al'umma? Wane ne shiryayye? Babu sauran shiryayye, kowa balun ne, kowa dan wuta ne ke. To saboda haka wannan matsala ce da take bukatan a nutsu a kalle.